Labaran Jamhuriyar Nijar da ɗumi su a yau ɗin nan dai da yammacin yau ne shugaba wato Tani Abdurrahmani ya wakilta wata tawaga da za a iya ja ƙarƙashin jagorancin Firaministan na Jamhuriyar Nijar Mr. Lamine Zeine, wanda kuma ya samu halarcin shugaban rundunar tasoji, wanda kuma a yau suka sauka wato ƙasar ta Chadi. Ana sa ran dai wannan wata ziyara ce ta musamman wadda ka iya wato kawo ƙarshen wato rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da sojojin. A dai wannan karo ana ganin cewa ziyarar ta Lamine Zeine zuwa ga shugaban ƙasar ta Chadi na da matuƙar muhimmanci da kuma amfanin da za ta yi ma Jamhuriyar Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon da za mu tattauna dangane da wata ziyara a yammacin yau da ministan wato harkokin cikin gida na ɓangaren tsaro da kuma firaministan jamhuriyar ta Nijar Mr. Lamine Zeine, wanda suka ziyarci wato shugaban ƙasar Chadi a yau ɗin nan. Ziyara ce dai ta musamman da aka kai domin ƙarfafa alaƙa da kuma sada zumunci. Ana ganin kuma wannan alaƙa ce da za ta tabbatar da cewa kasancewar shugaban ƙasar na Chadi na cikin kwamitin ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan ganin cewa dai zuwan na kawo wato ƙarshen irin wannan matsaloli da ake fuskanta, kuma an zazzauna an tattauna tsakanin wato shugaban ƙasar ta Chadi da kuma shugaba ko kuma firaministan na jamhuriyar ta Nijar, wanda ya kasance yana iya ƙoƙarin sa wannan shekara domin ziyartar ƙasashen Afirka, ciki kuwa da ƙasashen Turai, domin dai kawo wato ƙarshen duk wasu matsaloli da ke kawo wa addabar tsakanin Nijar ɗin da ƙasashen duniya, musamman ma daidai gabar da Nijar ɗin ke fama da takunkumai daga ECOWAS. ECOWAS ɗin dai ta saka wata rana da za ta yi zama a Najeriya domin ƙara tattauna hanyar da za a ɓullo wa Nijar.